العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi na faɗin Najeriya da duniya gabaki ɗaya, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai tsarki, waton assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna yammacin Lahadi, waton daren Attanin, 13 ne ko 14 ga watan Muharram? 13 ga watan, 18 ga watan Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447 ko? Sa'an nan nawa ne kwanakin na Turawa? 13 ga watan Julai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya bani ikon amfani da waɗannan 'yan mintotan domin in isar da saƙo zuwa ga al'ummar musulmi. Na farko dai, ina ma al'ummar musulmi jaje na rashe-rashen da aka yi ta yi, tun daga na ƙananan mutane har zuwa ga manyan mutane waɗanda suka shahara ga ƙasa. Sa'an nan na biyu, ina mai matuƙar shaida musu cewa labarin da aka fara yaɗawa ga social media, mutane suka fara zo muna, to wannan labarin ƙarya ne na cewa na mutu. A'a, lafiya ta lau, ina nan zaune gida cikin ƙoshin lafiya, ko asibiti ban tafi ba. Wannan abin da aka saba da yaɗawa ne. An yi shekaru ana yaɗa na mutu. An yi shekaru ana yaɗa na mutu. To ranar mutuwar dai tana nan tafe, da tawa da ta masu yaɗa cewa na mutu ɗin. Akwai lokutan da aka waye gari ina zaune bakin ƙofar gida.
Kawai sai na ji motoci da mashishika suna ta durowa. Ko zo dube ni sai ya mamaki. Na tambaye su lafiya, su ce lafiya lau, sai su wuce. To sai da baya na samu labarin abin da ke faruwa. Akwai ran da na yi kwanci asibiti ma, wannan har hotuna aka yaɗa na yadda aka yi sallar gawa. Ina kwance a asibiti. Sa'an nan na san akwai lokacin da an sallamo ni yau daga asibiti, gobe da dare ina kwance nan sai na riƙa jin motoci, mutane daga ko'ina ana zuwa ga abin da ke faruwa. To mutuwa ta Allah ce, kafin ya halicce ka ya sa maka tsawon kwanakin da za ka yi, ya ƙididdige komi naka. Idan wannan lokacin ya yi, to ba ka da wata dabara, ba ka da wani mahani, tabbas ne za ka koma zuwa gare shi. To yanzu dai halin da ake ciki ina magana, kun ganni ina cikin ƙoshin lafiya. Ina roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara mini lafiya, ya ƙara ma al'ummar musulmi lafiya, ya ba kuma ƙasarmu zaman lafiya. Sa'an nan an yi rashe-rashe a cikin waɗannan kwanukan, tun daga ƙananan mutane, unguwanni, wurare daban-daban. Wani ya rasa uba, wani ya rasa ɗa, wani ya rasa mata, wani ya rasa ‘yan uwa, wani ya rasa aboki. Ga su nan, ita dai mutuwa kullum yi ake yi, kullum ɗauka ake yi, kuma kullum shigowa ake yi. Yadda muke shigowa guda-guda, haka muke komawa guda-guda. To ina roƙon dukkanin musulmin nan da suka yi wafati, ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka sanyaya kaburburansu. Ya Allah ka sanya aljanna firdausi ta koma makomarsu. Ya Allah ka sanya su ƙarƙashin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa face inuwarka. Haka zalika akwai rasuwa wadda ta ɗauki hankalin mutane, wadda ta game ƙasa gabaki ɗaya. Wayancan rasuwan da na ce ƙanana, ba ina nufin rasuwa ce wadda ba ta da ciwo ko ba ta da girma ba. A'a, ina nufin ba ta game ƙasa gabaki ɗaya ba. Shi ne manufata, a fahimce ni. To wannan wadda ta game ƙasa kamar irin rasuwar Ɗantata, ga kuma wannan ta General Buhari, wanda sun ɗauki hankulan mutane. To duka dai musulmi ne, wanda yana daga cikin haƙƙoƙa shidda na musulmi akan musulmi. To dole ne su ma mu jajanta musu. Cikin haƙƙoƙa shidda waɗanda Annabi ya faɗi ga musulmi akan musulmi. Na biyar ya ce idan ya yi rashin lafiya ya je ya dibo shi ko? Na shidda ya ce in ya mutu kuma ya bi jana'iza ta. Wanda wajen biyar jana'iza akwai yin sallah. Wajen sallah kuma akwai neman mamaci gafara ko? To kaga in dai musulmi ya mutu ka neman mishi gafara. Kai a iya iliminka musulmi ne, sai ka neman mishi gafara Allah. Ba wai shi ke nuna ka yafe mishi laifin da ya maka ba. A'a, abin da ke tsakanin shi da Allah. Yanzu ya rage haƙƙin da ke tsakanin shi da mutane. Wanda ya so ya yafe, wanda ya so kuma ya san bai yafe ba. Amma dai haƙƙin da ke tsakanin shi da Allah, ka neman mishi gafara. Ka roƙi Allah ya gafarta mishi, kuma ka roƙa mishi aljanna. To wannan muna yi a matsayin ta'aziyya ga dukkanin mutanen Najeriya gaba ɗaya da dukkanin musulmin duniya gaba ɗaya, na cewa Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Iyayenmu, kakanninmu, 'yan uwanmu, danginmu, waɗanda muka sani da waɗanda ma ba mu sani ba, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Wannan kusan shine yawon da muka yi ta yi ƙauyuka, muna haɗuwa da 'yan uwa masoya, muna addu'o'i wa juna, muna addu'o'i ga magabata waɗanda suka riga mu tafiya, kowa ya sani. To shine wasu suka laɓa ta nan cewa ashe yawon nan da malam ke zuwa, ashe lokaci ne na yayi. Shi yasa Allah ya ba shi ikon yayi wannan yawon. To har dai zuwa wannan lokacin da nake magana, lokacin bai yi ba. In yayi, babu shakka babu ƙarin ko daƙiƙa ɗaya gare ni, dole in karɓi kira. Tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karɓa kira da lokaci ya yi. Sa'an nan annabawa daban-daban masu daraja suka karɓa kira Allah da lokaci ya yi. Ga sahabbai sun karɓa kira. Sa'an nan ga manyan malaman musulunci irin su Imamu Daril Hijira, Imamu Malik bin Anas, su ma sun karɓa kira, irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Ahmad, irin su Abu Hanifa, irin su Imamu Bukhari. Har aka gangaro nan ƙasanmu irin su Ɗan Fodiyo. Duka da lokacinsu ya zo sun karɓa kira ko? To ni ma nawa lokaci yana nan tafi. Su daina gaggawa. Nawa lokaci yana nan tafi. In ma yana kusa, in yana nesa, wannan yana daga cikin abubuwan da Allah ya keɓanci kansa da sani. Amma dai na san za a wayi gari wata rana, maimakon in yi alwala in yi sallah, alwala za a yi, a yi min sallah. Sa'an nan maimakon in je in samu shimfiɗa in kwanta, rami za a yi, a giggita itace, a sa ƙasa a rufe, a dawo kuma shi kenan. Ni da haɗuwa da wani daga cikin ahalina na duniya, sai in komo in tafi can. Wannan ranar labudda tana nan tafi. Don haka wannan jita-jitar da ake yaɗawa ba gaskiya ba ce, ba gaskiya ba ce. Abin da yake gabanmu dai mu ci gaba da roƙo Allah ya gafarta ma marigayenmu, iyayenmu, kakanninmu, 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Sannan ita kuma wannan sabuwar rasuwar da aka yi, wadda ta game ƙasa gabaki ɗaya, su ma musulmi ne, sun karɓa sunan musulunci, Allah ya gafarta musu. Mu ba khawarij ba ne. Khawarij su ne suke kafirta mutane ko? Mu musulmi musulmi ne gare mu. Don haka duk inda musulmi yake, in ya mutu mu nemi shi addu'a na Allah ya gafarta mishi. Ina roƙon Allah ya taimaki ƙasarmu ta Najeriya, ya kawo muna zaman lafiya da kwanciyar hankali, sa'an nan ya kawo muna arziki da wadata, ya zubo muna alkhairi ne da yadda ta yi da buɗi ne, kamar yadda yake zubowar ruwan sama lokacin malka. Ina roƙon Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu. Ina roƙon Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu. Ina roƙon Allah ya fitar da mu daga dukkanin matsalolinmu. Ina roƙon Allah ya fitar da mu daga dukkanin matsalolinmu. Mutanen gabashin Sokoto da ɓangaren Zamfara da ɓangaren Katsina da Kaduna da Naija, Borno, abin nan Yobe, Adamawa Da dai duk inda musulmi suke, kamar Falastin da makamantansu, inda suke cikin damuwa, inda suke cikin sharrin ta'addancin masu ta'addanci, ya Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Allah ka kawo musu zaman lafiya. Ya Allah ka tabbatar da musulunci a wuraren nan. Ya Allah ka tabbatar da musulunci a wuraren nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.